Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya wacce ba ta da iyaka bisa dama da ya bamu na samun azumtar watan Ramadan da gabatar da ayyukan ibadu a cikinsa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin karɓaɓɓu. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukanmu da muka yi kyawawa a cikin wannan wata. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana kurakuranmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya gafarta mana gazawanmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin waɗanda suka dace da samun gafararsa a wannan wata, suka dace da samun yardarsa. Babu shakka watan Ramadan wata garaɓasa ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi nufin wannan al'umma da ita. Babu wata al'umma daga cikin al'ummu da suka gabace mu da Allah subhanahu wata'ala ya ba su irin wannan garaɓasa da ya ba mu wannan al'umma. Allah subhanahu wata'ala ya fifita wannan al'umma akan sauran al'ummu, ya ba ta wannan wata na Ramadan, ya kuma nuna mata matsayinsa da darajarsa tun daga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da alƙur'aninsa a cikin wannan wata, ya shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, ya sanya Lailatul Qadr a cikin wannan wata. Wannan wata ya zama wata ne wanda yake jagoranci a cikin rayuwar ɗan adam, kuma yake sanar da shi ko yake koyar da shi al'amura da yawa wanda suka shafi rayuwarsa ta addini da kuma rayuwarsa ta zamantakewa a nan duniya. Babu shakka duk bawa ya san cewa babban manufarsa a bayan ƙasa shine bautar Allah subhanahu wata'ala, domin dan wannan Allah ya halicce shi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Zamantowar watan Ramadan watan ibada, abinda yake nufi shine wata da bawa yake ƙara zage dantse wajen ninninka abinda yake na ibada domin ya samu lada ninkin ba ninkin, ba don kasancewarsa shi kaɗai ne watan da zake bautar Allah a cikinsa ba. Saboda kowane lokaci, kowane motsi da ɗan adam zai yi, to yana ƙarƙashin biyayya ta Ubangiji, yana kuma ƙarƙashin zamansa a bawansa. Don haka watan Ramadan shi wata ne kawai da yake ƙara yi wa, wato yake ƙara wa musulmi ƙaimi da ya tashi ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ainihin hore masa wani yanayi a cikinsa wanda zai ji daɗin bautar Allah, yayin da Allah subhanahu wata'ala zai ɗaure manya-manyan shaiɗanu, ya buɗe ƙofofin aljanna, ƙofofin rahama, ya kuma rufe ƙofofin jahannama. Wannan wata dama ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bar wa ɗan adam domin ya ƙara zage dantse a cikin wannan lokaci ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala. To akwai abin da ya kamata mu lura da shi bayan mun gama wannan wata na Ramadan, mun azumce shi, ya kamata mu fahimci cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya gwaggwabar falala da rahama a cikin wannan wata, da kuma alkawarurrukan da ya yi wa wanda ya azumci wannan wata ko ya yi ƙiyamun laili a ciki ko ya samu dacewa da daren Lailatul Qadr, cewa za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Abu Hurairah ya rawaito da Bukhari da Muslim suka fitar da shi, Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda duk yayi azumin watan Ramadana yana mai imani da cewa Allah subhanahu wata'ala ne ya umarce shi ya wajabta masa wannan azumin, kuma yana mai neman ladan abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya alkauranta zai ba wa wanda ya wannan azumi, to annabi ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa abin da ya gabata na laifinsa, na zunubinsa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda duk ya azumci Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari ga wanda ya yi ƙiyamun laili a cikin Ramadan, to shi ma za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk ya tsaya ya dace da lailatul qadri, to shi ma za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. To waɗannan falaloli da Allah subhanahu wata'ala wato ya sharɗanta, wato ya ambata a bisa harshen ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama, ya sharɗanta sharaɗi a cikinsu.
Sharaɗin ko shine mutum ya zo da waɗannan ayyuka, wato azumi da tsayuwa cikin wato dareren Ramadan da kuma daren Lailatul Qadri, ya yi su tare da kyakkyawan ƙudiri cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala ne ya shar'anta masa haka. Sannan ya yi su kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala da manzansa suka koyar, wato suka ainihin shar'anta. Yin wannan shi zai sa ya samu wannan sakamako. Ana buƙatar bawa ya kasance ya yi wannan abun gwargwadon yadda shari'a ta ajiye. To gwargwadon yadda ka zo da sharuɗa, gwargwadon yadda za ka samu sakamakonka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ce wanda ya azumin Ramadan. Saboda haka wani yakan dace ya azumci Ramadan ɗin, wanda wannan shine fatan da muke wa dukkan wani musulmi, ya kasance azumin da yayi ya dace. Wani kuma zai zamo a wato a zahiri mai azumi, amma a haƙiƙanin al'amari ba mai azumi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin da ya zo cikin Sunan Ibn Majah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Akan iya a samu wanda yake azumi wato a zahiri, amma ba shi da wani rabo cikin azuminsa sai yunwa. Hakanan akan iya samun wanda yake tsaye cikin dare yana sallah, amma ba shi da wani rabo cikin wannan tsayuwa tashi sai cika dare ba bacci. Saboda haka akwai waɗanda a zahiri za su iya kasancewa masu azumi ne, domin gashi nan sun kame bakinsu daga ci da sha da sauran abubuwan da aka ce mai azumi ka a gan shi yana yi. Amma kuma a haƙiƙa a gurin Allah ba su kasance masu azumin ba, domin kuwa ba su kiyaye sharuɗan da aka ce a kiyaye ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada qawla az-zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da ba zai yi watsi da maganganun ƙarya ba da aiki da ƙarya, to Annabi ya ce Allah ba shi da wata buƙatar ya bar abincinsa ko ya bar abin shansa. Wato da zai bar abincinsa da abin shansa da sunan azumi, Allah ba zai karɓi wannan aikin nashi ba. To kaga ashe waccan garaɓasa ko waccan falala da aka ambata tana tabbata ne ga waɗanda suka dace wajen yin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu na yin azumi, na yin sa kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala da manzansa suka shar'anta. Wanda ko ya zo da wasu abubuwa daban, to zai kasance gashi kamar mai azumi, amma kuma a gurin Allah ba shi da wani rabo na mai azumi. To addu'ar da za mu yi shine Allah subhanahu wata'ala ya sanya azumummukan da muka yi su dace da yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya neme mu da su, sannan kuma su zama karɓaɓɓu a gurin Allah.